يضله فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna nan cikin Suratul Hajji, sura ta 22 daga Bakara.
Na'am.
Jiya in ba mu manta ba, mun ajiye ne ƙarshen aya ta 2 a cikin wannan sura mai albarka. Yau insha Allah za mu tashi farkon aya ta 3 a cikin wannan sura. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana albarka cikin karatunmu da sauraronmu duka. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya sa makarantar ta zama hanya ce ta ci gaban musulunci da musulmai. Muna roƙon Allah ya sa makarantar ta zama hanya ce ta tsirar mu duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya sa mana ikhlasi cikin dukkan ayyukanmu na ibada, ya cire mana riya a ciki, ya kuma karɓa mana kyawawan ayyukanmu. Muna roƙon Allah yinin kiyama Ubangiji mana arzikin haɗa fuskokinmu gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da Annabi zai jagoranci al'umma zuwa gidan aljanna. A hasbunallahu wa ni'mal wakilu 450 kamar yadda muka saba. Dukkanmu Allah ya kiyaye mu ya sa mu gama lafiya. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu 450. A jiya muna nan ne na nesa a ɗan rage shi, yana sauti da yawa, na nesa a ɗan rage kaɗan. Jiya muna nan ne inda Allah ta'ala yake mana bayani akan, shikenan ai, yake mana bayani akan abin da ya shafi wato razani ko firgici na sha'anin kiyama. Da yake ita rayuwa daman wato gida biyu ne, akwai gidan duniya, akwai gidan lahira.
Gaske.
To ita duniya ɗan wani wuri ne kawai da aka ajiye wa ɗan adam ya zo ya ɗan rayu na ɗan lokaci kaɗan kafin ya gangara ya je gidan gaskiya, ita ce kiyama. Ita duniya gaba ɗayanta kawai gida ce ta ƙarya, ba gida ce ta zama ba. Sannan gida ne na rashin mutunci, ba gida ne na mutunci ba.
Gaske.
Lahira ita ce gidan mutunci, ita ce gidan gaskiya. Sannan lahira ita ce inda mumini zai je miƙe ƙafa ya ji daɗin rayuwa.
Na'am.
To tunda haka ne kuwa, sai Allah ya tsara ya halicci duniyar, kuma sai ya halicce mu cewa za mu zo mu zauna a duniya. To zaman mu a duniyar a nan ne kuma mutum zai kintsa ya shirya irin guzurin da zai je da shi kiyama. Kamar wata hanya ce, ita kuma lahirar guri ce wanda tana buƙatar sai an shirya mata guzuri, ba a zuwa empty.
Gaske.
To sai Allah ya ce to ga duniya ne, ku zauna cikin nutsuwa, ku san irin guzurin da za ku zo min da shi lahira.
Allahu.
Duk wanda ya zo da guzuri mai kyau, to zai samu kyakkyawan sakamako. Wanda ya zo min da mummunan guzuri, sakamakonsa ba zai kyau ba.
Na'am. Gaske.
To kaga kenan ashe duniyar nan wani wuri ne na musamman wanda ya kamata mumini ya tsaya ya nutsu a rayuwar shi, ya san su me yake yi.
Na'am.
Sannan kuma kada duniyar ta yaudare ka.
Na'am.
Kar ka sake dan uwa duniya ta yaudare ka. Yaudarar duniya shine ka manta da guzurin kiyama, ita ce yaudarar.
Na'am.
Mutum kawai ya tabbanta ba wasu a duniya, baya tunanin cewa akwai lahira ta kowace fuska kuma. Ko ya kake, ko me kake, ko wani irin matsayi Allah ya baka, to kullum ka ringa jin cewa akwai wata tafiya a gaban ka ba, akwai wata tafiya a gaban ka, tafiyan nan ita ce lahira. Sannan kuma kafin ka ji ka a lahirar, akwai inda za ka yada zango. Wannan duka ya kamata kowane ɗaya mai ringa tunanin wannan, mazanmu da matanmu.
Na'am.
Akwai inda za ka yi zango, inda ake yin zangon ne shine kabari. Wani wuri ne kawai aka ware shi kadai, kuma kai kadai ne a ciki.
Gaske.
Sai na Usmanu Zunnuraini yana ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi.
Yana ɗaya daga cikin al-khulafa'ur rashidun.
Gaske.
Yana ɗaya daga cikin na gaba-gaba a gurin Annabi, kuma yana da makamin da ma ba dukkan sahabi ne ya take wannan makamin ba, domin shi ne kaɗai ya auri 'ya'yan Annabi guda biyu.
Gaske.
Aka ba shi Nana Ummu Kulsum ta rasu, sai aka ba shi Nana Ruqayya kuma ita ma ta yi wafati, har Annabi ya ce inda akwai ta uku ya Usmanu da mun baka. Shi yasa ake ambatansa da Zunnuraini. Shi kaɗai ne mai wannan inkiyar, ma'abucin haske guda biyu. To amma shi kansa fa sai yake cewa ina tsoron kabari.
Allahu akbar.
Sai na Usmanu ya ce ina tsoron kabari. Sai aka ce ya Usmanu, ga kiyama, ga hayaniyar kiyama da fitintunan na kiyama da ake faɗa, amma ka ce ka fi jin kabari fiye da tsayuwar kiyama.
Allahu akbar.
Sai na Usmanu ya ce i, saboda ai ita kiyama kana cikin rububi, amma shi kabari kai kaɗai ne, inji sai na Usman.
Allahu akbar.
To shi ya saka yan uwa mu san cewa muna da wani zango kafin lahira ma akwai zango.
Allahu akbar.
Zangon nan kwa wuri ne na za a baje abin da ka je da shi, a maka tambayoyi a kai kafin kuma lahirar. Kuma wannan zangon na kabari ta nan ne ake gane mutum ya tsira ko bai tsira ba.
Allahu akbar.
Wuri ne na gwaji, a nan za ka gane a lahirar za ka samu wuri mai kyau ko ba za ka samu ba. To saboda haka dai yan uwa, ala ayi halin lalle ya zama kullum muna cikin taitaye mu. Allah ya taimake mu. To shi yasa ajiyan Allah ta'ala da ya kawo magana ta kiyama, kafin ya magana akan ta sai ya ce wallahi duk wanda ya san shi dan Adamu ne, duk wanda ya san dan Adamu ne, to Allah ya ce ji tsoro na.
Gaske.
Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, duk dan Adamu ya ji tsoro na, inji Allah ta'ala.
Allahu akbar.
Kamar ka ce akwai dalilin da Allah sa ya kiran haka, sai ringa jero abubuwan da suke kawo firgicin wanda wannan kaɗai zai sa ka tsauraci Allah, sai ringa kirgo su. Ga firgicin kiyama, mutane za su shiga wani hali, mai ciki za ta haife cikinta ta watsar da shi, mai shayarwa za ta fincike ɗan ta jefar, za ga mutane suna cikin maye kamar sun sha giya, alhali ba su sha giya ba. Me yake faruwa? Sai ya ce walakinna azaban lahi shadidun, kawai azaba ce ta yi tsanani.
Gaske.
To wannan shine inda muka ajiye kenan a karatu.
Na.
To ci gaban karatunmu yau shine sai Allah ta'ala ya ce wa minan nasi.
Allahu akbar.
Akwai daga cikin mutane man yujadilu fillahi, wanda yake musu akan sha'anin Allah bi gairi ilimin, ko ba tare da ilimi ba.
Allahu akbar.
Qalu, su ne kafirai kenan.
Na.
Sai suka ce almala'ikatu banatullah, a ai Allah yana da ƴaƴa mata. Aka ce su waye ɗiya mata a gurin Allah? Sai suka ce mala'iku mana, ai duk mala'ika ya ce a gurin Allah, in ka haɗa su jam'in su kuma ƴaƴan Allah ne mata.
Allahu akbar.
Ɗaya kenan. Wannan ya zama musu da Allah. Allah ya ce ba shi da, kai kuma sai ka ce yana da shi.
Allah. Na'am.
Wannan musu ya wuce wannan. Sannan ƙarya ta biyu sai suka ce wal qur'anu asadirul awwalin.
La ilaha illallah.
Suka ce qur'ani nan da aka sakarwa Annabi yana karanta wa mutanen shi, tatsuniyoyi ne na mutanen farko, ko ɗaya ba daga Allah yake ba. To kaga wannan ma ya zama musu da Allah. Allah ya ce ga Alƙur'ani zance na ne na saukar da shi, su kuma suka ce a'a, ba zancen Allah ba ne, tatsuniya ce ta mutanen farko. Na uku sai Allah ya ce wa ankarul ba'as, kuma sun yi musu da tashin kiyama.
Allah.
Allah ya ce zan tada kiyama, su kuma kafirai suka ce ba wani magana tashin kiyama. To kaga nan ma sun yi jidali da Allah. Na huɗu, wa ihya'i man sara turaban, suka ce Allah ba zai tada wanda ya zama turbaya ba. Idan mutum ya mutu aka binne shi ya zama ƙasa, ba yadda za a yi a ce kuma Allah zai tada wannan ƙasar ya mai da ita mutum zam har ya mata hisabi, ba zai taɓa yiwuwa ba, in ji kafirai.
Allahu akbar.
To wannan shine jidali. In kana neman jidali na gaske, to wannan shine. Shi yasa sai ya ce man yujadilu fillahi.
Allahu akbar.
Aka same su suna musu cikin sha'anin Ubangiji Allah.
Sannan sai ya ce wa yattabi'u, kuma duk wanda yake musu cikin sha'anin Allah to ba shi da wata hujja. In akwai hujjar da yake bi, yattabi'u, yana bi ne fi jidalihi, cikin musun nashi, kulla shaydanin maridin, yana bin duk wani shaydani ne mai tsaurin kai. Kulla shaydanin maridin, dukkan shaydan aka ce marid ma'ana mutamarridun, irin mai tsaurin kan nan wanda za a ce kai ya ce ba zai ba.
Na'am.
Ma'ana cikakken ɗan tawaye shi ne ake ce mutamarrid, cikakken ɗan tawaye. To shi mai musu da tashin kiyama, mai musu da tada matacce, mai cewa Allah yana da ɗiya mata mala'iku, da mai cewa Alƙur'ani tatsuniya, wannan in kana neman cikakken ɗan tawaye, in ka samu mai musu da waɗannan, mai wannan maganganu, to babu ɗan tawayen da ya kai shi. Sai Allah ya ce,
كتب عليه أنه من توليه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Sai Allah ya ce shi babban ɗan tawaye shine Iblis alaihi la'ana.
Na'am.
Shaidan shine shugaban 'yan tawayen Allah gaba ɗaya. Shi yake jagoranta duk wani mai wa Allah tawaye.
Allahu akbar.
To ƙarshe da su da wanda suka bi su duka cikin aikin da suke yi ɗin, ai shaidan suke wa aiki.
Na'am.
To shine sai Allah ya ce shi kuma shaidan kutiba alaihi, daman can an wajabta mar qudiya ala shaidani, an yanke hukunci akan shaidan, an sallama shi shi dama.
Na'am.
Annahu, yadda al'amari yake, shi shaidan man tawallahu, duk wanda ya bi shi ya jibinci lamarinsa, ai ittaba'ahu, ya bihi, fa annahu yudilluhu, to lalle shi shaidan din zai ɓadda shi. Kaji, in dai zaka bi shaidan to shaidan zai ɓadda kai. Wannan sharadi ne kawai kaɗan Allah ya hukunta wannan, duk wanda zai bi shaidan to shaidan zai ɓadda shi. Sannan amfani.
Na'am.
Saboda haka ƴan uwa mu nisanci shaidan, kar mu ba wa shaidan haɗin kai ta ko'ina. Duk abin da ka san shaidan ke sa a yi, to da Allah kar ka ba shi haɗin kai.
ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت. أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Sai Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane.
Na'am.
A malam ya ce munasabar ita wannan aya da wadda take bayanta, ai Allah ya ce akwai masu musu, masu jidali, masu tsaurin kai da sha'anin Allah ba, har suke ganin ba za a tada kiyama ba.
Na'am.
To shine sai malam ya ce sai Allah ya saukar da wannan ayar dan ya nuna mai musu da Allah, mai cewa ba za a tada kiyama ba, ba za a yi tashin kiyama ba, ba za a tada matacce ba. To ga ayar da za ta nuna maka cewa dole ma ka yi da Allah zai iya kashe ka kuma ya tada kai.
Allahu akbar.
Wannan ayar kawai in ka bi ta a hankali, ka yi tadabburinta, ka jujjuya ta, to za ta karantar da kai wannan abu.
Allahu akbar.
Shine sai Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Shi yasa ma sai malami tafsiri ya ce ai ya ahla Makka.
Na'am.
Ya ku mutanen Makka masu musu da tashin kiyama.
Allahu akbar.
In kuntum fi raibi, ma'ana ana nufin kafiran wancan zamani.
Na'am.
Sai Allah ya ce in kuntum fi raibin, in kun kasance cikin shakka, hatta a yanzu in kamar kana da ɗan ɗar a cikin zuciyarka ko ɗan kokonto ko shakka akan sha'anin kiyama, to ka bibiyi wannan aya.
Na'am.
Sai Allah ya ce minal ba'asi, mai kokonto akan a kashe a tayar, akan za a yi kiyama, duk mai shakka akan haka.
Na'am.
Sai Allah ya ce fa inna khalaqnakum.
Allahu akbar.
Allah ya ce kar ku manta Musa Allah mu ne kuma muka halicce ku.
Gaske.
Ko akwai wanda ya halicci kanshi?
Na'am.
Babu. Allah kai tsaye kawai sai ce fa inna, Musa Allah, khalaqnakum, mu ne muka halicce ku.
Na'am.
Dan ya nuna maka cika da batsewar mulki na Allah, sai ya kawo shi da nuni na ta'azim, na girmamawa.
Na'am.
Sai ya ce fa inna, mu.
Bai ce fa inni ni ba, a'a, sai ce mu. Kuma Allah shi kadai ne, amma sai ce mu dan ka tsaurace shi.
Allahu akbar.
Sannan sai ce kalaqna, muka halicce ku. Bai ce kalaqtukum ba, sai ce kalaqna kum. Musa Allah ku sani mu ne muka halicce ku.
Gaske.
Sai ce ai aslukum Adam. Waye ma asalin naku ma? Ba Adamu ba ne?
To.
Yanzu duk ba ga munan ba, masha Allah tabarakar rahman.
Na.
Ba ƴaƴan mutum ɗaya ba ne ƴaƴan Adamu? To Allah ya ce bari ka ji, fa inna khalaqnakum min turabin, babanku Adamu ma daga ƙasa na halicce shi, inji Allah.
La ilaha illallah.
Kaga magana ta ƙare.
Gaske.
In kana ji da kanka da jiji da kai da ɗagawa da wane ne, to ga asalinka, babanka Adamu ma daga ƙasa Allah ya ce muka halicce shi.
Allah.
Min turabi, ai kalaqna. Sannan summa, sannan sai ya ce zurriyatuhu, sai muka halicci kuma ƴaƴansa, min nutfatin, daga ɗigon mani. Kaji shi kakanmu Adamu daga turbaya, ƙasa, wannan ƙasar da muke takawa, daga ita ne aka ɗebo, aka harhaɗa ƙudura da irada, ya cakuɗa shi, ya halicci shi kakanmu Adamu ɗin, ya busa masa rai, shikenan sai ya zama mutum, daga ƙasa ne. To shikenan mu 'ya'yansa kuma sai Allah ya ce summa min nutfatin, ku kuma 'ya'yansa sai na fiddo ku ta wasu hanyoyi.
Allahu akbar.
Sai fiddo mu ta hanya guda guda uku. Kafin mutum ya zama mutum sai ya ratsa wannan hanya. Ga suna hanyoyi ne guda uku.
Na.
Shi ne a nan farko sai Allah ya ce summa min nutfatin. Hanyar ka ta farko daga ɗigon mani, ruwan mani, wani wulaƙantaccen ruwa ne wanda zai fito daga uba da uwa. In aka cakuɗa su aka sa a mahaifa, wannan ɗigon mani in ya shiga mahaifa, to daga shi ne za a fara halitta. Shi ne ta summa min nutfatin, daga ɗigon mani, summa sannan min alaƙatin, sai kuma gudan jini. Hadisi ya tabbatar da wannan. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake gaya wa sahabbai, ya ce inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, summa yakunu alaqatan misla zalik, summa yakunu mudghatan misla zalik, summa yursalu ilayhi al-malak fayanfuku fihi ruha, fayu'maru bi arba'i kalimatin, bi katabi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyun am sa'id. Manzo Allah ya ce inna ahadakum, lalle kowane ɗayan ku, yana gaya wa duniya kaf, la yujma'u khalquhu, ana tara halittarsa, ana hada halittarsa ne, fi baɗini ummihi, a cikin cikin gyatumar shi, cikin cikin gyatuma, wanda Annabi ne yake suranta abin. A cikin cikin gyatuma ake shirya halittar. Sai ya ce ana shirya halittarsa ne fi baɗini ummi 40 yawman nutfatan, yana ɗigon mani zai shiga cikin mahaifa. Annabi ya ce zai zauna ne kwana 40. Kwana 40 na farko kana mani.
Na.
Wannan maniyin da za a hada ya shiga mahaifa, inda maniyin zai shiga bai wuce ƙofar allura ba fa, kuma ba dukkan ne zai shiga mahaifa ba. Inda malamai suka ce inda duk maniyin da ya fito ne za a hada ya shiga mahaifa, mace sai ta fi 'ya'ya sama da miliyan 1 a ciki ɗaya kawai. To amma sai a ɗabi iya wanda Allah yake so ya halitta da shi, to aka cakuɗa aka saka. Idan a wani hadisin manzo Allah yake faɗa, hatta yadda, hatta kalan da zaka fito sai da manzon Allah ya faɗa.
Gaske.
Hatta kai namiji ne ko mace, abin da zai sa ka zama namiji da abin da zai sa ka zama mace, da abin da zai sa ka yi kama da babanka ko ka yi kama da babarka, da abin da zai sa ka ɗebo kamar uba da kamar uwa ka haɗa biyu, da abin da zai sa kwata-kwata ma bai ka kama da uban ba, ba ka yi kama da uwar ba, sai ka je ka ɗauko dangin uba ko dangin uwa ka yi kama da su.
Gaske. Na.
Hatta wannan sai da manzon Allah ya faɗa. Lokacin da maniyin ya shiga, in ya shiga mahaifa ya zauna, to za a bar shi kwana 40 cif. In ya kwan 40, sai Allah ya juya shi, Summa yakunu alaqatan, sai ya zama gudan jini, gudan jini dunkulalle haka. Yana gudan jini sai ya zauna kwana 40. Idan ya zauna kwana 40, sannan sai a juya shi kuma, summa yakunu mudghatan, sai ya zama gudan tsoka. Yana tsoka ya kwan 40. 40 uku nawa kenan? 120 ko? In ka mai da shi wata, wata nawa? Wata 4. To daga nan sai manzon Allah ya ce summa yursalu ilaihi malak, sannan sai a aiko masa da mala'ika a cikin iya takafa. Ita iyar ma bata sani ba. Mala'ikan zai tattaki ya zo, kuma sai ya shiga cikinta, ya wuce cikin mahaifar, ya je inda wannan jaririn yake a wata 4. Shi mala'ikan da zai taho ɗin, Allah zai ce ga ransa ka tafi mar da shi. Sai ya ɗauko wannan ran sai ya zo har cikin gyatuma. In ya zo ya shiga cikin cikin, fa yanfuku fihi ruha, sai ya busa wannan halittar rai. Lokacin da ya canja daga mani gudan jini ya zama gudan tsoka, to sai a busa masa rai. Yana tsoka fa gididik haka, sai a busa masa rai. Ana busa mara rai, a lokacin da ran ya shiga to zai motsa. Yana motsawa, a lokacin uwar za ta san cewa abin cikinta ya fara motsi. Lokacin da ta ji motsin nan, to mala'ika ya gama aikinsa ne, ya fita, ya bar inda take.
Allahu.
To daga nan sai Allah ya ce a rubuta masa kalmomi guda huɗu. Shi mala'ikan kuma sai ya dawo, sai rubuta masa kalma. Kalmar farko, bi katabi rizqihi, rubuta mar arzikinsa, dan ba zai zo duniya ya zauna ba arziki ba. Ashe babu matsiyaci a cikin bayin Allah, kowa mai arziki ne. Abin da yake babu wahala, kun san shi ne? Tsiya ce take ba wa ɗan adam wahala, tsiya. Amma shi talauci ko talaka, shi talauci ko talaka, wannan dole dama akwai shi. Dan ɗan adam yana talaka bai damu ba. Yanzu talauci ba zai ba mutum wahala ba. Talauci ba zai sa ka zama wulaƙantacce, ka zama ba yadda kake, baka san ma ina za ka je ba, baka san daga ina kake ba, a tsaye kake, a zaune kake, baka sani ba. Wallahi wannan ba talauci ba ne, sunan shi tsiya. Wannan sunan shi tsiya. In aka mai da kai matsiyaci ƙarfi da yaji, to shine sai ga mutum yana shan wahala. Amma arzikinka tuntuni Allah ya rubuta maka shi tun kana ciki da wannan wata hudun. Lokacin da aka busa rai, Allah zai ce bi katabi rizqihi, rubuta mar arzikinsa. In ya zo duniya yana da arziki kaza. Hatta ruwan da zaka kurɓa ka sha an rubuta, abincin da zaka ci an rubuta, tufafin da zaka sa an rubuta, motar da zaka hau an rubuta, in ma keke ne zaka hau an rubuta, gidan da zaka gina ka shiga an rubuta, single gida ne, bene ne mai hawa ɗaya, mai hawa biyu ne, duk an rubuta. In ma bene mai hawa 100 zaka mallaka, an rubuta shi. Duk arziki da ka sani, duk abin da za a kira shi arziki, da kai namiji da ke ya mace, tun muna cikin gyatumarmu da wata 4 an gama rubuta shi. Ran da za a miki aure, iya abin da Allah ya tsara za a kai a aje miki a ɗaki a matsayin kayan ɗaki lokacin da kike ciki da wata 4 an gama rubutawa. Ko uban ya shirya ko bai shirya ba, ko yana da kuɗin da zai saya ko ba shi da shi, oho, Allah ya gama rubutawa. Kuma sai kin je ɗakin ki na aure da wannan kayan, sai kin je ɗakin aure da wannan kayan. Kai, ta yadda za mu gane haka, ai da ganin wani uban ka san ba zai iya sayan kayan da za a kai ɗakin ba, amma kawai sai ga Allah ya shirya wa baiwarsa. Allahu akbar. Allah shine gatan bawa, sai ya shirya komai cif, sai kuma an kai ki ɗakin da shi. Kai ma da za ka yi auren, wannan kayan akwatin, in ma akwati uku ne, in ma huɗu ne, in ma biyar ne, na rantse maka da Allah tun kana ciki da wata 4 an gama rubutawa. Kuma mala'ikan ba zai kuskure ba. Wani in ya zo ranar aurensa akwati 10 zai rubuta mar. Wani ran aurensa sai ya cika akwati uku, rubuta mar.
Wani in ya zo a aurensa zai akwati kaza, rubuta mar, samar adadin matan da zai aura, matansa huɗu ne cif, sai ya auri mata huɗu. A iyakarsa kawai mace ɗaya tak aka rubuta mar, rubuta mar ɗaya nan da ita zai mutu, da shi zai za ta mutu, ba zai ƙara. Duk gaba ɗaya mala'ikan zai gama rubutu ya rubuta. Kai ne kawai in ka zo duniya, in ka manta da Allah sai ka shiga ɗimuwa, wayyo Allah, auren nan kaza, in lokacin yi ba ni da shi, liability wane ne kaza. A'a, an gama, kana ciki da wata 4, Allahu rabbul alamin ya gama hukuntawa. Kar ka ji tsoron talauci, manta da talauci, talauci bawa ne. Ka tsauraci mahalicin talauci. Wa kaifa takaful faqra wallahu raziqun wa qad yarzuqul adiyara wal huta fil bahari. Ta yaya zaka ji tsoron talauci alhali mai halitta talaucin yana nan? Shi da yake bawa tsuntsu abinci a jeji, kifin da ke cikin duhun ruwa, kuma ya kai masa arziki ya ci. Balle kai da kake tudun ƙasa, an maka komai, ga ƙasa nan ka yawata, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Allah ya ce ku yawata duk sasannin ƙasa, na ajiye arziki, ku yawata kawai ku ci arziki. To saboda haka ƴan uwa, kar mu ji tsoron talauci, mu ji tsoron mahaliccin talauci. Tsiya ita ce ba ta da daɗi. To shikenan, aka rubuta arziki. Na biyu, sai Allah, annabi ya ce kuma za a rubuta maka ajalinka, amali. Na biyu, aikinka kai. In ka zo ga iya aikin da za ka yi a rayuwarka, duk aikin da za ka yi an rubuta. Kai manomi ne, an rubuta. Ɗan kasuwa ne, an rubuta. Kai ɗan sanda ne, an rubuta. In aikin soja za ka yi, an rubuta. In ma wani irin aiki za ka yi kaf, an rubuta maka shi. Sannan na uku, sai a rubuta ma ajalinka. In ka zo ga iya numfashin da za ka sha a duniya, na kwana kaza da awa kaza da minti kaza da second kaza, duka an rubuta. In ka zo sai ka ɗebi iya wannan abin da aka rubuta maka. Na huɗu shine mai haɗari. Na hudun, wani hadisin ya ce na hudun, in aka rubuta arziki da aiki da ajali, to sai mala'ikan sai ya ɗauki jaririn kwat, in ya fita da shi sai ya je ƙarƙashin al'arshi, sai ce, ya Allah, ga jaririn naka, halitta taka gata, ya Allah, me zan rubuta mar ne a na hudun? Sai ya ringa raya shi, sai Allah ya ƙyale mala'ikan da jaririn. Mala'ikan sai ya ringa raya jaririn yana shaqiyun am sa'idun, shaqiyun am sa'idun. Ya Allah, wannan halittar ɗan wuta ne ko ɗan aljanna? Ɗan wuta ne ko ɗan aljanna? Shikenan, da Allah ya so ya ce rubuta shi sa'idun, ɗan aljanna ne. Kawai sai kurta ya rubuta kai ɗan aljanna ne.
Sai
Allah ya sa dukkan mu 'yan aljanna ne ya rabbal alamin. In ɗan wuta ne kuma sai Allah ce rubuta masa shaqiyun, marashin rabo ne, ba shi da rabo a lahira. Haka na ga dama, bawa na ne, rubuta mar ɗan wuta ne. Allah ka sa babu shi a nan ya rabbal alamin. To daga nan sai ya sauko, sai ya dawo da shi ciki, sai ya haɗa mahaifar kuma ya haɗa cibiyar da aka yanke aka ɗaga, an haɗa kuma sai a tabbatar abu huɗu nan ya tabbata. Malamai suka ce adalci na Allah, in ya rubuta kaɗan aljanna ba canjawa, amma in ya rubuta mutum ɗan wuta can, to zai iya canjawa ya ce a canja masa ya zama ɗan aljanna. To wannan hudun aka yi aka gama, shikenan sai a bar jariri, mala'ika sai fito kuma sai ya tafi. In ya tafi kuma gina halitta tashi, abin da ya rage wannan yana hannun Allah ta'ala. Shi yasa a nan ayar da Allah ya ce min nudufatin, daga dugon mani, summa min alaqatin, sannan gudan jini, ai addamul jami, jini ne daskararre, shine alaqa. Summa min mudgatin, sannan gudan tsoka, wa hiya lahama, nama ne, qadru ma yumragu, kamar gwargwado yadda za a iya tsoka a yanka a yanka ɗin nan, kamar tsoka ɗaya da zaka jefa a baki ka taune, shine ma yumragu, kamar wannan zai zama. Sannan sai Allah ya ce mukhallaqatin, mi cikakkiyar halitta in muka ga dama sai mu yi ta mukhallaqatin musawwara, ai Tammatul khalqi, mai cikakkiyar halitta. Halittarsa cas, komai na jikin ɗan adam ba mu rage mar komai ba.
Na'am.
Allah ya ce sai mu yi shi haka.
Na'am.
Ko mu yi shi hannayen a shanye, ko hannayen tsalau, ƙafafuwan a shanye, ko mu yi shi kurma baya magana, ko ya fito makaho idan baya gani. Gairu mukallaqatin kenan.
Na'am.
Allah ya ce na shirya wannan ne duka linubayyana lakum, dan in nuna muku kamala qudratina, cikar iko na, inji Allah ta'ala. Cikar ikon nan shine zai sa litastadillu biha, ku samu dalili da shi, ku san cewa fi ibtida'il khalqi, wanda ya halicci halitta daga haka, ya ƙago halitta daga babu, ya yi ta akwai, ala i'adatihi, ashe yana da iko ya kashe kuma ya tayar. To yanzu duk mai musu akan kiyama da Allah wannan bai gamsar da shi ba? Duk mai musun kiyama wannan aya ta gamsar da shi. Sai dai shi kafiri wanda bai yadda ba, Allah ya toshe basira, ba zai gane ba. Allah ka ganar da mu ya rabbal alamin.
Amin.
Allah ya ce linubayyana lakum, sai ya ce wa nuqirru fil arham. Sannan kuma muna tabbatarwa a cikin mahaifu. Al arham jam'i na rahim. Muna tabbatarwa a cikin mahaifa na mata ma nasha'u, abin da muke so sai mu tabbatar da shi, ila ajalin musamman, zuwa ajali abin ambata, waqta khurujihi, lokacin fitowar shi. Lokacin da zaka fito sai Allah ya barka a cikin ciki, sai ka zauna iya tsawon lokacin da Allah ya so, ko wata 6, ko wata 9, ko 9 da kwanaki na al'ada da muka fi sani, ko kuma shekara 4 ko shekara 6.
Na'am.
Duka ɗan adam yana iya zama a cikin gyatuma tsawon haka. To amma malamai suka ce mafi ƙarancin zama na jariri a cikin cikin mahaifa wata 6 ne. Shi yasa aka ce in ka auri mace, in ta haihu da wata 6 to ɗanka ne. Wata 6, wata 6 sai ta haifi ɗa. To man samu ba yadda za a yi ka kore wannan ɗan, ɗanka ne kawai, naka ne, ba hanyar kore shi.
Gaske.
Duk kotun duniya in dai ta musulunci ce ba za ta kore shi ba, ɗanka ne. Sai Imamu Shafi'i da ya ce amma ko ba kwana 1 ko ba kwana 2 ma duk naka ne. Amma in ya kai ba kwana 3 to na za ka iya ɗan nuna cewa kai ba gama yadda da wannan jaririn ba. Amma in dai wata 6 ne ba kwana 1 ko 2, to saboda nukusani na wata za a iya karɓa, dole a karɓe shi. Ina fata mun gane. Na al'ada kuma wata 9 da 'yan kwanaki. Sannan ɗaya da ba a gama ba a cika jinsa ba shine shekara 4 in yi kwanci.
Na'am.
Yanzu kamar Imamu Malik an ce ya shekara 4 a cikin gyatuma. Shi yasa a mazhabarsa ɗa yakan zauna har shekara 4 a cikin ciki. Idan irin wannan ne matar ita tana irin wannan kwancin, ta riƙe ɗa a ciki har shekara 4, to inda mijinta zai sake ta, to iddata wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna ba, mace mai ciki iddata shine ta haifi abin cikin ba, to in mai riƙe ɗa ne a ciki tsawon shekara 4, in an sake ta ba za ta yi aure ba sai bayan shekara 4 ne.
Na'am.
Haka kuma iddata ta wafati ma haka, sai ta shekara 4 cif ta haife wannan abin cikin tukuna, kana ta halitta ga sauran maza. Amma in ba ta yi haka ba ta yi aure, to ta yi aure cikin idda. Ina fata mun gane. Da wannan duka yanayi yadda Allah ta'ala yake ajiye halitta a cikin cikin mace.
Allahu.
To shine a nan ya ce wa nuqirru fil arhami ma nasha'u, gudan jini, gudan tsoka. Shine na ƙarshe ba? Anan sai ya ce mukallaqatin wa ghairi mukallaqatin. A can kuma sai ya ce summa naksuha lahama. Wannan tsoka sai mu lulluɓe ta da nama. Bari mu na misali da za mu ƙara ganewa. Mu'azantu sosai, mu'azantu sosai akan halittar Allah. Lokacin da aka haifa maka ɗa ko ‘ya,
Na'am.
sai aka ce an ma haifuwa, sai aka ɗauko maka shi bayan an wanke. Ka san namiji yana tsoron karɓan jariri in ba a wanke shi ba ɗin nan. Mata ne suke da ƙoƙari.
Jinin nan da waye baya ta fashe, jini ya zuba, duk ba su damu ba. Iyayenmu mata za su karɓa su yage wannan ledar, su fidda shi a cikin wannan abun, su ciccire wannan dattin majinar ta hanci duka, su jinin a wanke jariri kanan shi tas. Mala yana ta sheƙi. Sai a kira uban a ce ku kira ya ga ɗansa. To dala ɗan uwa, lokacin da aka miƙo ma shi, in ka karɓa, ka kalle shi kallo na basira, ka ɗauka ga jaririn a hannunka, kallo na basira, in ka kalle shi, abin da za ka hararo a cikin tunaninka kuma sai ka koma, wai shi wannan jaririn ta ina ya fito? Wannan nake so kawai ɗan adam ya tunani. Yanzu ba gashi ba hannunka, to ka tunaninka na biyu, shi wannan jaririn ta inda ya biyo ya fito ɗin. Ko dai karatun bai fita ba ne? Mun gane ai. Lungun da jejin da ya ratsa, da lungun da ya biyo, da sarƙaƙƙiyar da ya shigo ya zo kuma, ka san wani ta ƙafa zai fito, sai a ce a ba zai yi ba, sai a ɗaga mace kuma, ƙafafu ne a ku ɗaga ta, sai a cicciɓi mace, a kama ƙafafunta a jijjiga ta, jaririn ya koma, dole sai kan ya juyo. Ta ka ake so ka fito, ta ka. Ta wani abin nan mai a media wai ya ɗauko jakarsa, ina za ka je? Ce zai je asibiti ne. Lafiya aka ce ya ji labarin wani yaro ne za a haifa, ya ce zai je masa gargaɗi kar ya fito Najeriya yanzu. Wai kar ya fito Najeriya yanzu. Ya koma, ya koma, kar ya fito yanzu. To za a jijjiga ta, ɗan ya juya, sai ya jiyo ta ka. In ya jiyo ta ka kuma, ta kan ne zai fito. Kuma fitowa ta kan ba a so hannu ya fara fitowa, a'a, hannayen suna ƙasa, kan ake so in yi zuru sai a kamo shi sai a jawo. In kuma ta ƙafan ne, to ƙafafun ake so su fara fitowa, sai a kamo ƙafafun sai ya fito. Gaggawa ce ta likita ko ungozoma har da jawowa, ƙyale shi, dolensa ma sai ya fito a nan ne sai an jawo shi. Allah ya ce summa sabila yassara, hanyar da zai bi din aka sauƙaƙa ya fito. Shi yasa na ce in ka karɓa ɗin kai nazari, aya ce. Inda ya bi ya fito ɗin sai ka kula da kai nazari da ƙofar, iya ƙofar da ya biyo ta nan aka haife shi ɗin nan, kai akwai aya ciki. Mun gane karatun? To shi yasa anan sai Allah ya ce summa nukhrijukum tiflan, sai muka fito ku kuma ga ku jarirai, bi ma'ana atfalan, ga ku nan jarirai kawai sai ga mutum ɗan lage-lage jariri. Summa, sannan sai Allah ya ce nu'ammirukum, sai mu raya. Yau da gobe kawai sai ka ringa girma. Nu'ammirukum, jariri kawai sai ringa girma yana shakar iska. Da an ɗauke shi an ɗaura a mama kawai sai ya karɓa, an mar ilhama akwai wani abu mama a jikin iyarka. Da an kashi kawai sai ya buɗe baki, da an ɗaura mar sai ya kama, sai a masa ilhaman ka tsotsa. In ya tsotsa ɗin shikenan, nono kuma sai a ce fito, shiga bakin jaririn nan namu shine abincin. In ya tsotsa kawai sai nonon ya cika bakinsa, kuma sai a mar ilhaman ka haɗiye shiga cikinka shine abincinka. Haka zai tasha. Kuma Allah ya sa ruwan nonon ya taru a jikin matan. In ba Allah ba, wa isa ya haka? Wa isa haka in ba Allah ba? Gaya mun gwamnatin da za ta iya yin wannan. Akwai gwamnatin da za ta iya yin wannan? Babu. Sai gwamnatin Allahu Rabbul Alamin. To ashe ubangijin da ya shayar da kai, ya baka abinci kana ciki, ka ci ka ƙoshi lokacin da kake ciki ba, idan mahaifiyarka in ta ci abinci, tururin abincin ne zai biyo ta jikin hantarta, ta jikin wannan cibiyar da take haɗe da cikinta, sai ya biyo cikin cikinka. Wannan tururin abincin shine zai ke shiga cikin cikin jariri, shine zai ke kumbura shi, yana ƙosar da shi. Inda abincin zai biyo ya shigo, to ɗan zai ba haya. In yi ba haya kuma, mahaifar riɓewa za ta yi. In ya riɓe, shi ya mutu, ke ki mutu, ba wanda zai rayu. Amma sai Allah ya shirya tiririn abincin kawai shine abincinka. Haka da ka fito duniya kuma sai a baka nono ka ringa sha.
Allahu.
A haka za ka girma. Kai baka san lokacin da kake girma ba, uwar bata san lokacin da ɗan yake girma ba.
Balle uban bai san ma yaushe ɗan yake girma ba. A haka kawai sai ga yana girma. Shi yasa anan Allah ya ce summa nu'ammirukum, sai mu raya. Idan muka raya ku, sai ya ce summa litablugu ashuddakum. Kana ɗagawa, kana tafiya haka har ka girma, a yaye ka shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 5, 6, har ka je shekara 7, ka ƙara shiga bakwai na biyu 14, ka ƙara shiga bakwai na uku shekarar ka 21. Shikenan an baka hankali, kana fayyace abu, ka zama mutum, kana tafiya, kana ɗagawa har ka kai summa litablugu ashiddakum, har ka kai kamala da ƙarfi, wa huwa ma baina salasina ila 40. Shikenan sai a ce wane yanzu shekarunsa 30, shekarunka 30. Daga nan sai Allah ya ce wa minkum, daga cikin bayan kayi 30 ba sai tafiya 40 ba, to shikenan gangara je ka 40 din, an sake ka, je ka 40, ka cika shekara 40. To ka cika shekara 40, shikenan daga nan kuma sai Allah ya ce wa minkum man yatawaffa, a cikin ku akwai wanda nake kashe shi. Man yatawaffa, sai a kashe shi, ya mutu qabla bulugil ashuddi, sai ya mutu kafin shekara 40 din, ko kafin shekara 30, ko kafin shekara 10 ba. Kai, akwai wanda a cikin cikin ma ake kashe shi. So mai mutu qabla bulugil ashud. Sai Allah ya ce wa minkum, A cikin ku kuma kashi na huɗu kenan.
Allahu akbar. Na'am.
Wa minkum, a cikin ku man yuraddu, akwai wanda ake mai da shi tsufa ta tafi da shi, shekarun su ja, ya wuce 40, ya wuce 50, ya yi shiga 60, a 60 ɗin ma ya shiga ya kai 65, har ya kai shekaru 70, ya wuce 70 ɗin ma ya shiga 80, har ka ji an ce wani shekarunsa 85, sai a ce wani ya doshi 90, yanzu fa 100 yake nema. Ana samun haka ai. To shine ma'anar wa minkum, daga cikin ku akwai wanda zai gangara ya tafi. In tsufan ya kai tsufa, sai Allah ya ce man yuraddu ila arzalil umuri, akwai wanda muke mai da shi, a mai da shi zuwa ga kaskantacciyar rayuwa, ila arzalil umur, wulakantacciyar rayuwa, aksihi min al haram, tsufa in yazo kawai sai gigice, sai gigita tsufa ta zo, shine arzalil umur wal kaw, kawai sai tsoro haka kurin, sai ga tsoho yana tsorata.
Allahu akbar.
Shi zai bawali sai ya ce bawalin ga maciji nan, a bashi abinci sai ya ɗauka ya kifar, ya yi bahaya a jikin rigar shi, ya ci gore furza a jikin farar shadda da kaimar.
Gaske.
Ka ga bakin nan jaga jaga da goro malam duk gaba ɗaya. In tsufan ya kai tsufa baki dan ya zo ya zama bai san min ba da ilimin shay'an, ya zama bai san komai bayan da ya sani. Da da hankalin shi da ilimin shi da tunaninsa mai kyau da komai, amma sai ya dawo yanzu bai san komai ba. In yayi magana ma sai a ce a kai Allah su baba ai ba a ɗaukar ta yanzu saboda shekaru, ko sai ce saboda shekaru magana su baba ba a ɗauka yanzu, sai dai haƙuri. Subhanallah. Qala Ikrama, sai Ikrima ya ce amma fa akwai maganin wannan tsufa, irin wannan gigita ta tsufa akwai maganinta. To kowa ya karɓa, tunda mafi yawan mu dai ina ga aidin matasa ne, ba a kai 60 70 din ba ai ko?
Na'am.
To ga maganin tsufa, irin wannan gigita, ka gigice, ka ɗimauce, ka zama abun wasa a gurin yara. To ga sirri: ba ruwanka da wannan gigita, ba ruwanka da wannan lalacewar. Kullum za ka ganka tsaf, ga shekarun sun ja ba kuma ka ji ka daram, ka ji baka da matsala, har a samu a kai ka kabari ba a yi tsammanin kai ɗin ne ba. To ga sirrin, in ji Malam Ikrima. Ana tare da mu ko? Sai ya ce man qara alqur'ana, man qara alqur'ana lam yusir bi hazihi alhala, duk wanda ya rungumi karatun alqur'ani to ba zai shiga wancan halin na ɗimaucewa. Shikenan.
Gaske.
Shi yasa Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya tsara a cikin tafiyarsa, ya ce akwai rati.
Wai ratib shine kullum duk lalacinka, ko izu 2 ne kai, duk lalacinka kullum ya zama kana da karatun izu 2. Idan baka samu wannan ba, Shehu Tijjani ya ce to kullum ka buɗe Alƙur'ani ka tabbatar kayi karatu. Idan baka da wannan, Shehu Tijjani ya ce to kullum ka buɗe Alƙur'anin kawai ka kalle shi, ko da baka iya tada bakin ba, buɗe ka samun ido ka kalli Alƙur'anin sai ka rufe shi. In wannan bai samu ba, ya ce dan Allah muridina ya zama kullum ya ɗauko Alƙur'ani, in ya sauke ya fiddo shi daga cikin jakar, in ya ɗauke shi a haɗan, ya ce ya ɗaura a ƙirjinsa, ya rungume, ya ɗan bashi lokaci zum kaɗan haka, sannan sai ka mai da shi cikin jakar sai ka rataye. Kullum ya zama kana da wannan. To wanda ya lazimci Alƙur'ani kamar haka, yana karanta shi safe da yamma, to shikenan ya samu maganin gigita a tsufa, zai tsufa lafiya ƙalau. Shi yasa malamai, Allah ya ba mu albarkarsu, ba sa ɗimaucewa. Shekarun suna ƙaruwa, hankalin yana ƙaruwa, ƙarfin haddar yana ƙaruwa. Duk abin da ka gaya musu za su haddace shi, duk abin da ka gaya musu sun riƙe shi aka. Ba zancen wani ya lalace, wani ya gigice, wani yanzu bai san abin da yake ba. A'a, in dai ma'abucin karatun ne, ma'abucin ilimin ne, ka sa ido sosai ka gani, malamai ba sa faɗa irin wannan matsalar. Allah ka ba mu albarkacin su. To shine a nan Malam Ikrima ya ce man qara alqur'ana lam yusri bi hadhihi alhala, mai karatun Qur'ani ba zai shiga wannan hali ba. To ga kashi na biyu da za ka gane Allah mai iko ne, sai ya ce wa taral arda, sannan kuma za ka ga ƙasa hamidatan, ta bushe, ya bisa ta ƙeƙashe. Kamar yanzu ai ƙasa a ƙeƙashe take, yanzu ƙasa ta bushe ai ko, saboda ba ruwan sama. Sai Allah ya ce fa iza anzalna alaihal ma, sannan idan muka sauko mata da ruwa, fa iza zarabe, a zamanin da anzalna muka sauko da alma'a din, shine maf'ulun bihi a nan, alaiha, akanta ita ƙasar, sai ihtazzat, sai ga ƙasar ta girgiza, shine ihtazzat, sai ta girgiza, ta harraka, sai ta harraka, warabat, sai ta kumbura, irtafa'at, ta ɗaga, wa zadat, ta ƙaru. Sai ƙasa ta ɗaga, ta kumbura, sai wani mita a jikinta sai ya ƙaru. Saboda me? Ruwan sama ya sauka. Jiya a lalace take, yau an saukar da ruwa, ta ƙaru, ta kumbura, ta ɗaga. Waye mai wannan aikin? Zalika taqdirul azizul alim, sai Allah. To daga nan sai Allah ya ce wa ambatat, ko kun shuka ko ba ku shuka ba, kuma sai ta tsiro. Wa ambata, sai ta tsiro, min kulli zaujin, min din da mala ya ce za'ida ne, ba tabi'idi ba ne. Min kulli zaujin, za ta tsiro da dukkan simfi, shine zauj. Simfi. Shi yasa ake ce mace zauj, namiji ma a ce masa zauju. Mace ma zauju, namiji ma zauju, saboda ai kai ma simfi ne, ita ma simfi ne. Shikenan, min kulli zaujin, sai ga ƙasa ta fiddo da dukkan ciyayin da ke cikinta, simfi daban-daban, sai ta ba da wake kalansa daban, hatsi kalansa daban, dawa kalansa daban, riɗi kalansa daban. Sannan sai ga kuma shi ma alkama kalarsa daban, shinkafa kalarsa daban, in lambu ne tumatiri kalarsa daban, tattasai kalar shi daban, attaruhu kalarsa daban, yajinsa daban, barkono shi ma kalarsa daban, irin kalan yajinsa daban. Sai ka samu wani itacen ya zama mangoro, wani ya zama goba, wani kuma sai ya zama ayaba, wani ya zama apple, wani ya zama yalo, Yalan ma sai ga wancan daban, na Bello daban. Duka kowanne zai fito simfinsa daban. Min kulli zaujin kenan, simfi iri-iri. Wata ciyawar ma an ka ganta, kai da kakanta ka san baka san kowace irin ciyawa ba ce. Duk kwarewarka akan ciyawa, baka isa ka ga wata ka ce wannan ciyawa kaza ce, sunanta kaza ba. In fure ne, sai ga kalan furen daban. In huda ce, ga kalan hudar daban. Haka kawai Allah ya shirya sai su fito. Ambata min kulli zaujin, dukkan sinfin da za ka fitar kuma sai Allah ya ce bahijin, sai ya gan shi mai kyau. Ka gan shi fal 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 fal, mai kyan gani. Dan Allah, wa zai wannan aiki in ba Allah ba? Akwai mai wannan aiki in ba Allah ba? To amma kuma bayan wani lokaci ba, in ka zo yanzu, a yanzu haka zaka samu hatsi yana kadawa a jeji?
No.
Zaka samu dawa tana kadawa a jeji? Babu. Ko ga wake yana fure a jeji? Babu. Ko ga guna tana yaɗo? Babu. Ko riɗi ya fito? Babu. Me ya saka babu? An yi su kuma sun wuce ba, kuma shekara ta zo a ƙara yin wasu su ma a fidda su ba. To wai shine yake so ya ƙara nuna maka a wannan ayar, ko ba kan ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'as. Tunda kana musu da tashin kiyama, to wannan ya zame maka darasi. Abin da ka shuka ma ya fito, ka girbe, ka zubar da shi, ka cinye, ya zama kashi, babu shi. Kana jiran baɗi ta zo a ƙara yin ruwa ka shuka ya fito. A'a, na yi maka wannan ma na fita maka, ka amfana da shi, ya zama babu. Baɗi na ƙara fito maka irinsa, kuma ka ce ba zan kashe kanta da kai ba. Wannan shine ayar da ke ciki. Min kulli zaujin bahiji. Sai Allah ya ce:
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Shi ya saka sai Allah ya ce: zalikal mazkuru min badi'i khalqil insani ila akhir ihya'il ardi. Lalle wannan abu al-mazkuru da aka ambata, min badi'i khalqil insani, daga faruwar halitta dan adam, daga ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si din fa inna khalaqnakum, shine badi'i khalqil insani.
Na'am.
Ila akhir ihya'il ardi, har zuwa lokacin da aka ce ƙasa ta mutu, he muraya ta da ruwa. Sai ya ce to abin da nake so a gane a ciki, bi annallah, ka ɗau dalili sabab, annallah, cewa lalle Allah, huwal haqqu, shine gaskiya. Kenan abin da ba Allah ba ya zama mai ƙarya. Duk abin da ba Allah ba kawai ƙarya ne, ka bar shi, ba abin bauta ba ne. Allah shine haqqu. Zalika bi anna Allah huwa al-haqqu. Ka sani lalle Allah shine al-haqqu. Ai shi yasa ma nan din ya ce zalika, da ya ce zalika sai ya ce bi anna Allah. Ai bai ce bi anna Rahman ba, bai ce zalika bi anna rahim ba, bai ce zalika bi anna khaliqa ba, sai ce a zalika bi anna Allah. Saboda me? Lafzul jalala shi kada yake da wannan sunan Allah. Duk sunayen da za su biyo ba sufa ba ne. To Allah, inda za a bace Allah, to ba wannan abun in ba shi Allah na haƙu ba. Kamar yadda je muka yi bayani, Allah shi ne gaskiya. Shi yasa har yau tunani bai cin masa balle kure shi. Kowa zai taba gaginsa kawai, amma abin da Allah yake so ka tabbatar Allah akwai shi kuma gaskiya ne, kuma kar ka sa wasa a ciki. Sha'anin Allah ba a sa wasa, ba a sa wasa a sha'anin Allah. Allah ba a wasa da shi. Allah baya wasa.
Gaske.
Ba a wasa da shi, kuma baya so a yi wasa ɓangarensa. A kiyaye, Allah gaskiya ne. Allah shine mai kashewa, Allah shine mai rayawa, Allah shine mai arzintawa, Allah shine mai talautawa, Allah shine mai sauko da ruwa, Allah shine mai fidda tsirai, Allah shine mai kawo ɗan kasuwa ciniki, Allah shine mai hana cinikin don ya jarraba bawansa, Allah shine mai shimfiɗa arziki ka gan shi baja-baja, Allah shine kuma mai takurewa ka ga mutum ya zama ba shi da komai. Allah shi kaɗai wannan yake da wannan ikon. Da ya faru kasancewa Allah kawai, zamanka Allah, tashinka Allah, shiganka Allah, fitowarka Allah, samunka Allah, rasawarka Allah, cinka Allah, Rashin cinka Allah, kasuwarka Allah, rashin kasuwancinka Allah. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Duk lungun da ka shiga kawai ka san cewa Allah yana tare da kai. Kar ka sake ganin baka ganin Allah ka ce za ka yi wa Allah saɓon da ka ga dama. Iza ma kalauta dahara yawman fala taqul kalautu walakin qul alayya raqibun. Duk inda ka motsa ka san cewa Allah yana tare da kai. Shi yasa Annabi ya kalli wani sahabi ya ce masa, ittaqillaha haythu ma kunta. Ka ji tsoron Allah duk inda kake. Duk inda kake kawai ka ji tsoron Allah. Shikenan, ba an barka ba, tunda an ce ka ji tsoron Allah duk inda kake, ka san Allah yana tare da kai ai. Yana tare da kai Allah. Saboda haka ba a wasa da Allah. Kai sako yadda kake so, kai abin da masha, shikenan kuma ka zo kai kwanciyarka, kuma ka ce kana so ka ji daɗi. A'a, a kiyaye Allah. Allah ba abin wasa ba ne. Duk abin da Allah ya ce a yi na ibada, a zage a yi shi. Duk abin da Allah ya ce ya hana, ka hannu. Wannan shine sanin Allah. Amma ba shikenan kawai ka koma ka ɗimauce kai abin da ka ga dama. Jama'a suna azumi, ka ce ba za ka yi azumi ba. Jama'a suna sallah, ka ce kai ba ruwanka da sallah. Jama'a suna ƙoƙarin kiyaye Allah, ka ce ba ruwanka. Ka halitta wa kanka zina, ka halitta wa kanka shan giya, ka halitta wa kanka ayyuka na asha, saboda rashin sanin Allah, saboda baka san waye Allah ba. In an yi magana kuma haka kurum sai ka ce wai ai shehu ya ɗauke maka. A ina? Ba alaƙar ɗaukewar sallah ko halatta haram ko haramta halas daga ɓangaren Shekul Islam, la min ba'idin wala min qaribin, ta kusa ko ta nesa, babu wannan alaƙa kwata-kwata. Bai santa ba, bai umarni da ita ba, bai ce a yi ba, bai yadda a yi ba. Abin da ya kawo sa ya ce, fa'asartu hubbal Mustafa duna gairi, walau Umma Kulsumin walau kana Maryam. Sai ya ce, ka ganni nan, ba abin da na sani illa ne salatan wa madhan. Sai ce, minhu qasirtu jailaba. Da kansa yake kira da Annabi a gurin ya ce, kai, ba fa a nan duniya ba, mu ko a lahirar annabin muka sani, ko a lahirar. Da ya ce huwal abdu haqqan, me ya ce? Sai ce wal alamu abiduhu. Sai ce fa kulli ya makutaru kulli la dal jadas wa kullil muhibbi fil umuri bi asriha. Me yayi? Neman taimakon Annabi yake ce, a gishu sari'an ya karimu, a gis, a gis. Neman taimakon nan kusa ya ce ladal qabri mahama yus'alul abdu ankum fa qul kadimi washfa li hibbika izbu is lakal ahadu minni ya rasulu fa innani uhibbuka hatta hina fil qabri udfanu. Ina kabarin abin na ba da soyayyar ka zan sauka, ba da rahin sallah ba, da soyayyar zan sauka a kabarin ma, inji Shekul Islam. Shi ya saka kafin ya bar duniya fa ya ce wa in yaku jusmani bisin gala, sai ce innani, sai ce biruhi lada zakal habibil mubarak. Yace kar ka gaggawar ko gangan jikin yana Senegal abun ne, a'a, ya ce ruhin yana nan Madina. Shi su din suka sani huwal hibbu Ibrahimu kad jaa za'iran li Ahmad khairil alamin wa shakira, faman kana yanhu lil madinati za'iran siwahu fa inni ji'tu Ahmada za'iran. Sai ce lahul masjidul a'la, magana akan masallacin Annabi. Kai, inda za a bar sallah a ce wani ya ɗauke, ai da sai shi ya ce Annabi ya ɗauke mu. Bai taɓa barin sallah ba wallahi. Gab da barinsa duniya bai Waya ya sa aka jawo daga masallaci, aka liƙa lasifika dab da ɗakinsa. In ladani ya buga sifika gwan gwan gwan, Shehu sai ji sifikar akan kunnensa, saboda wai kada wani abu ya ɗimotar da shi har a ce bai fito masallaci da wuri ba. Amma kai kana nan kana ka biyewa Yahudanci, ka biyewa gidadanci, ka biyewa ɗimuwa da san duniya da san kuɗi. Ka mai da kanka wani soko, ka mai da kanka gaso rogo in baka ɓawo. Duk mai tafiya irin ta sun Shehu ai mutum ne cikakke, kamili, rashidu. Mutum ne wanda ya san abin da yake, ya san Allah, ya san Annabi, ya san sallah, ya san zakka, ya san aikin hajji, ya san umara, ya san Makka, ya san Madina. Cikakken mutum ne kamili, ba dauɗa tare da shi, ba za a gan shi da gashi cibiri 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 ba. A'a, da ka ga Shehu ka san gayan mutum ne, cikakken mutum ne, ga kamala, ga jamala. Bai kawo ƙazanta ba, bai kawo wasa ba, bai kawo rashin sallah ba, bai kawo rashin azumi ba. La summa la, kalla summa la, kalla. Babu, wallahi gaskiya ya kawo. Amma duk an ɓata abubuwa, 'yan faila ne, 'yan wane ne, 'yan kaza ne, shikenan a yi kaza. Kalmar faidar ma bai san ma'anarta ba, bai san ma'anarta ba, bai san me take nunawa ba. Saboda haka wallahi mu mai da hankali, mu dawo kan daidai. Ka bar shadda, shadda ba wurin bi ba ne, dawo kan kwalta tsaf. Wata rana shehun yana tafiya a mota, da ya gane mota ce, shi mai tsayuwar bai san ba motar Shehu Ibrahim bace, sai ya ɗaga hannu haka. Sai Shehu ya ce, "Direban, tsaya." Da ya tsaya, tawari'u irin na bawan Allah, sai ya ce, bawan Allah ya sauke gilas, lafiya? Ya ce, "Oyo, so nake a rage min hanya." Ya ce, "A shigo." Wallahi Shehu sai ya matsa, ya shigo, ya zauna kusa da shi. Ana tafiya, ana tafiya, da aka zo inda zai sauka, nauyi ya hana yi magana. Sai Shehu ya ce, "Ai ka zo inda za ka sauka." Sai ce, "Lallai Shehu, zan sauka nan." Sai ce, "Direba, tsaya." Sai ya sauka. Da ya sauka sai ya godiya, sai ya ce, "Shehu, ina son wata alfarma." Ya ce, "Faɗa, za a maka." Ya ce, "Da Allah Shehu, ina so yadda ka rage min hanya a nan duniya, da Allah a lahira ma a rage min hanya." Ya ce, "Ina so a lahira ma a rage min hanya." Ka sa wanda Shehu ya ce mar? Sai Shehu ya dube shi sai ya ce, "Kana so in rage maka hanya a lahira kamar yadda rage ma a duniya?" Ya ce, "To ka tsaya a kan hanya." Abin da Shehu ya gaya mar kenan. Ya ce, "Tsaya a kan hanya. In ka tsaya a kan hanya, to a can ma sai a rage ma hanya. Amma in ka kauce wa hanya, ka ga ba za ku haɗu ba ai." Yanzu inda burtali ya bi sa haɗu da motar Shehu har a ɗauko shi. Saboda haka a tsaya akan hanya inda ana so a shiga motar su Shehu. Su Shehu Jibrilu suna nan, za su matsa maka su baka gurin zama. Da an cika motar ba inda za a tsaya, fiu su sai fadar Annabi. Kawai za a je da kai ne fadar Annabi ake so a kai ka. Amma kai da ganin wani kasan ko motar ka ba zai shiga ba motar Shehu. Saboda haka mu mai da hankali, ba wai ba wasa ake yi ba, a'a, kar ake. Ka tsaya tsaf, ka nutsu, ka yi wa kanka karatun ta nutsu. Allah samu gyara. Allah ta'ala ya ce, zalika bi anna Allah huwal haqqu, lalle Allah shine gaskiya, as-sabitu, tabbatacce, ad-da'imu, dawwamamme, wa annahu yuhyil mauta, kuma Allah shine mai raye matacce. Ba wani wanda zaka ce masa wai shine Allah in ba Allah ba. In ka ce Shehu Allah, kayi kuskure, sai kun yi shari'a da Shehu.
Gaske.
In ka ce wa Annabi Isa Allah, kayi kuskure, sai kun yi shari'a da Annabi Isa. In ka ce wa Annabi Isa ɗan Allah, kayi kuskure, za ku yi shari'a da shi. Allah ba shi da ɗa, ba shi da mahaifi, ba shi da mahaifiya. Lam yalid wa lam yulad. Shi ya saka ba da aka ce qul huwallahu ahad, daga kalmar ahadu a nan ‘yan uwa suka ajiye dubun ƙarshe.
Ana aka je ɗarin ƙarshe kai. Da aka ce qul huwallahu ahad, ana aka je ɗarin ƙarshe, mi'a. In ka ji ɗan uwa mai darasu alaramma an sun ce maka mi'a, to ahad daga nan ɗarin ya ƙare. Daga nan ɗarin ya ƙare. In ka ɗauki ayoyin Ƙur'ani 6214 ɗin nan ba, to da ka zo ahad, ahad shine cikon na 200. Saboda me? Mi'a fil mi'a, Allah shi ɗaya ne kawai. Sai aka ce a sa a nan ya zama mi'a. Da ka kirgo lissafi da ka zo ahadu an gama, sai dai ka nemi sauran 14. Za ka nemi na jannati wa nasu kadire shi kenan. Amma dai wannan ahadu ba za ta zama 111 ko da 12 ko da 13 ba. A'a, ahadin kawai 100 ne. Shi yasa a ce qaf wal qur'anil majid. In an baka harajin ɗin 100 sai a ce saƙa huwa. Mi'a fil mi'a, Allah ɗaya ne, ba shi da na biyu. Zalika bi anna Allahu huwal haqq. Allah shine gaskiya. Ka kiyaye cewa wai komai Allah, komai ma Allah, kai ma Allah, ni ma Allah, wancan ma Allah, waye ma Allah. Haba, haka aka mai da Allah abun wasa ne ne? A dawo kan turba, a dawo a shiga tunani mai kyau da Allah. Kawai ka tsaya Allah ka ɗaya ne, ka yi sallanka, ka yi azuminka, ka samu kuɗi, ka fidda zakka, ka zuba kuɗi, ka je ka yi aikin hajji, ka je ɗakin Allah ka yi ɗawafi, ka wuce Madina ka gaida manzan Allah, ka wuce Baƙiya ka ga mazaje rijalu a kwance, ka nemi albarkarsu, ka wuce Uhudu ka tadda sahaban Annabi 70 da aka kashe su akan wannan addini, shahidai. Sai na Hamza baffan Annabi shine sayyidu shuhada a gurin. Ka je ka yi ziyara, ka wuce sabatu masajid, ka je ga masallacin Quba, nemi kuɗi, yi noma, ka samu arziki, ka zama cikakken mutum mai kuɗi mai arziki, ba ƙazami mai surutun banza da na waje ba. Zalika bi anna Allah huwa al-haq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu, lalle shi Allah, ala kulli shay'in qadirun, lalle Allah a bisa dukkan komai qadirun, mai iko ne. Sai mai haƙuri, za mu ajiye a nan, gaba sai mu ɗaura insha Allah. Abinda muka fassara daidai, Allah ya ba mu ladan mu dukka, na kuskure ko tuntuɓan harshe gazawar mu ne, Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Sadaqallahu al-azim.
Malami a wannan munasabar yake cewa.